رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 17 watan uku, 2025 miladiya. Yau darasinmu na 17 za a shiga aya ta 94 cikin Suratul Baqara, shafi na 15. قل إن كانت لكم الدار الآخرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدن أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب، وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم، مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم
Sallallahu alaihi wasallam. Suwa zai gaya wannan magana? Su ne Yahudawa wanda suke na zamaninsa, wanda kuma ansar za ta tafi ko fuskantar da maganar ga dukkan wani Bayahudi da za a yi a baya. Ya ce, kul, ka ce da su, man kana in kanat lakum darul akhirah, matakar gidan lahira naku ne, gidan lahira ya kasance naku banda wasu, inda Allah, a wajen Allah Maɗaukakin sarki, khalisatan, a keɓance, min dunin nas, kuma bayan sauran mutane, fatamannawul maut, to du Allah ku yi burin mutuwa, ku yi fatan ina ma ku mutu, in kuntum mu'minin, matuƙar kun kasance, in kuntum sadiqin, matuƙar kun kasance masu gaskiya a wannan abu da kuke faɗi. Walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada, bima qaddamat aydihim, saboda miyagun ayyukan da hannayensu ta gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne, yana sane da waɗannan azzalimai. Wala tajidannahum, kuma babu shakka hakika za ka tadda su, ahrasan nas, a mutane sun fi kowa kwaɗayi, ala hayatin, bisa rayuwa, son su rayu su daɗe a duniya, wa min alladhina ashraku, har ma sun fi waɗanda suke masu shirkan nan da ba su yarda ma da tashin alƙiyama. Yawaddu ahaduhum, ɗaya kawai a cikinsu ya so yana burin, law yu'ammaru alfa sana, ina ma dai a yi masa tsawon rai ya kai shekara 1000. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa bi muzahzihi al'azab, in ba zai ne taɓa nesanta shi daga azaba ba, an yu'ammar, ko za a raya shi shekara 1000 ɗin, ba zai fasa mutuwa ba. In ya mutu kuma ba zai kuɓuce wa abin da aka tanada masa na azaba ba. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana kallon abin duk da suke aikatawa, kuma yana kwafinsa, ana rubucewa, za kuma a kama su da shi. Ƙul, ka ce musu, man kana aduwwan li Jibril, wanda ya kasance maƙiyi ga mala'ika Jibril, to sai ya mutu da fushi, ba yadda zai, zaɓi ne na Allah. Fa innahu nazzalahu ala qalbik, shi ya saukar da Ƙur'anin a zuciyarka, bi idnillah, da izinin Allah Maɗaukakin sarki, musaddiqan bayna yadayhi, mai gaskatawa ne ga duk abin da ke gaba gare shi na littafai, wa hudan, kuma shiriya ne, wa bushra, kuma bushara ne, lil mu'minin, amma ga mu'minai kadai. Man kana Jibril, wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibrilu alaihi salam, wa mala'ikatihi, kuma makiyin sauran mala'ikun Allah, wa rusulihi, kuma makiyin manzannin Allah, wa Jibril, kuma makiyin mala'ika Jibril, wa Mikal, kuma matsayin makiyin mala'ika Mikal, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To lallai Allah ma makiyin kafirai ne. Walaqad, kuma wallahi haqiqa, anzalna ilayka ayatin, Saukar da ayoyi zuwa gare ka, bayyinat, bayyanannu masu bayyana kansu da kansu. Wa ma yakfuru biha, ba wanda yake kafirce ma ayoyin, illa alfasiqun, idan ba fasikai ba, irin waɗannan Yahudawa da masu mara musu baya. Awa kullama ahadu ahdan, yanzu shi kenan duk sanda suka yi wani alkawari, nabadahu fariqun minhum, sai wasu yanki cikinsu su watsar da shi. Bal, bari dai, aktharuhum la yu'minun, yawa yawansu kuma bugu da ƙari ba ma sa imani. Walamma ja'ahum rasulun, yayin da wani manzo na musamman ya zo musu, min indillah, wanda ya zo daga wurin Allah, musaddiqan lima ma'ahum, mai gaskata abin da ke tattare da su na littafa da annabawa, nabada fariqun min alladhina utul kitab, wasu yanki cikin waɗanda aka bai ma littafi sai su watsar da kitab Allah, littafin Allah da aka saukar, wara'a zuhurihim, ta bayan bayansu, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su ma san wani littafi ne saukakke daga wurin Allah ba. Wannan wani ne daga cikin halayensu, cikin abin da Allah yake gaya mana. Idza qila lahum aminu, idan aka ce da Yahudawa ku yi imani, mutum da aka ce su yi imani, da ba su yi imani ba. Kuma imanin nan ba abu ɗaya ba ne ba. Imanin nan yana da rukunai guda shida wanda Alƙur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar. Rukuni na imani na farko shine yardarka da Allah, da imaninka da samuwarsa, da dukkan sifofinsa na kamala, da kuma kasancewarsa shine kaɗai mahalicci wanda duk ba shi ba halittarsa aka yi. Shi ne kaɗai mai mulki na haƙiƙa wanda duk ba shi ba mai mulki ne na aro. Shi ne kaɗai sarkin da bai da farau, bai da ƙarau. Duk wanda ba shi ba yana da farau, yana da ƙarau. Shi ne kaɗai ya yi wuta, ya yi aljanna, kuma ya yi ma kowaɗannensu ahali. Kai ya zauna lafiya, zai zauna lafiya ko kowa baya so. Shi ne kaɗai wanda in bai so bawa ya zauna lafiya ba, ko duk duniya gatansa ne, ba zai zauna lafiya ba. To sai aka ce da su su shiga rumfa ta imani don su samu zama lafiya a duniya da natsuwa da cin arzikin Allah, kuma a samu lada a kai. Domin masu cin arzikin Allah kala biyu ne. Akwai masu cin arzikin Allah amma haram. Duk wanda zai shaƙi iskar Allah, ya sha ruwan Allah, ya ci abincin Allah, ya amfani da lafiyar da kalmomi daga gurin da suke. Allah jalla wa ala ya ce, kul, ka gaya musu, falima taqtuluna, aka amfani fi'li mudari. Wasu malamai suka ce li hikayati al-fi'l, li hikayati al-madiya, domin a hakaito abin da ya faru a baya, kamar gashi suna kama annabawa suna daddatsawa. Taqtuluna anbiya Allah min qablu, kafin yau, kuma tare da littafin, akwai littafin abin ku za ku karanta. In kuntum mu'minin, matsawar kun kasance mu'minai, ba ma annabawa ba. Yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Su kashe annabawa babu wani haƙƙi na kisan kai, kuma su kashe masu umarni Da abin da yake na adalci, mutanen kirki, malamai a cikinsu ba wani ba, su ne aka ce a rana ɗaya sun kashe annabawa adadin masu ibada wajen 70, kuma suka buɗe kasuwanninsu, suka ci gaba da kasuwancinsu a ranar. Ba wani zaman makoki ko cewa an yi wani mugun abu. A sun tsaya musu a gaba, sun kasu, kuma an buɗe kasuwanci, an ci gaba da kasuwanci kamar ba abin da ya faru, saboda ƙin ƙasar zuciya. Allah jalla wa ala ce: min qablu in kuntum mu'minin, matuƙar kun kasance mu'mini, ala ke imanin da haka. Allah ce: wa laqad ja'akum Musa bil bayyina. To Annabi Musa ma ya zo muku da hujjoji, amma ina kuka fada? Saboda me? Thumma takhadtumul ijla, tare da zuwan hujjojin amma kuka riki dan maraki abin bauta. Kan ya tafi sai ne ya ce da su: Ya Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Haruna, kai mun kalifanci a mutane na, kai gyara, kada ka bi hanyar mabarnata. Haka kuma ya ce musu: wa inna haula mutabbarun ma hum fihi, wa'ancan da kuka suna bautar gunki, halaka ne abin da suke kai, wa batilun ma kanu ya'malu, duk abin da za su yi barna ce. Amma duk da haka suka ce dan marikin nan ne Allah. Min ba'dihi, bayan Annabi Musa, wa antum zalimun, kuna cutar kanku, kun so wajen dan maraki kuna cewa ya muku abin da bai ma san kuna yi. Allah ya ce: wa in akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka yi alƙawarin nan naku. An ce bayan Annabi Musa alayhi salam ya dawo, ya zo ya ɗan baraki ma raza Musa ila qaumihi ghadbana. Annabi Musa ya dawo mutanensa a cike da fushi, tunda Allah ya gaya masa tun kan ya dawo, ya ce: inna qad fatanna qaumak wa adallahum as-samiri. Mun jarraba ka, sun fara fitinar shirka, can Samiri ya ɓadda su. Yana dawowa itar da su a wannan hali, wa alqal alwah, iwatsi da allunan, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya kamo kan dan uwansa Harun ya fusku shi ko ya ce: yabna umma ko yabna ummi, la ta'khudh bi lihiyati, haba dan dan, ka daina nuna kaina, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Na ji tsoron kada ka ce na raba tsakanin bani Isra'il, ka ki sauraron magana ta. To da ƙarshe dai ya ce masa: la tushrik bi al'ada, haba ɗan uwana, kada su mun dariya, wala taj'al zalimi, kakka sa ni cikin mutane suke azzalimai. Ya huce ya ce: rabbi ighfirli wa li akhi adkhilna fi rahmatik. Ubangiji, ka gafarta mini ni da dan uwana Haruna, ka shiga da mu a rahamarka. Bayan wannan abu ya zo ya ɗebe alluna, da ya ɗebo alluna sai ya ce ga littafi Allah mana, ya ce Taura da ke ciki. Ana gama karantawa suka ce: to wannan littafin Allah, eh, ya mana nauyi, a koma a canza abin da za a yi kenan. Annabi Musa ya ce: ya haka? Allah ya san yadda kuke kawo littafin haka, ku ce a koma. Suka ce su ba maganar a littafi, a je a canzo. Shi ne nan Allah ya sa aka ɗaga wani dutse a samansu. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla. Aka ɗago dutse, aka kakka ɗauka wai dutse nataka aka ce dutse in ka ga waje to yawa ya fi yawa akan yadda ya waje. Wani dutsen gari, domin akwai dutsen da a ƙasa yake kwance, ya shiga ƙasa, ƙasa ma ba gari ɗaya ba, amma haka aka ɗauko.
Dutsen ya fi girman gari, aka seta garin da shi, ya tara rana iya inda suke, suka san an sako dutsen da zai murmushe su gaba ɗaya, ba wanda ya sai gudu. Shi ne suka zube ɗakin shi, suna dutsen haka, suna cewa sami'na, amma a zuciya suna wa asaina, a mun ji, mun ji, zami zami. Sannan aka kautar da dutsen, sannan suka karɓa. Ka ƙara na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ayar da aka sauka sai ce sam'an wa duk aya ba sa tirziya da ayoyi da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma su ga su ga littafin, kun sai ta Taura da zafi, eh, ta fi Qur'ani kuna, ma'ana ita haskenta mai zafi ne. A shari'arsu idan najasa ta kama jikinka, sai ka sa tsimma ka, sai ka sa dutse ka gogi gurin ya jini, sannan ka sa ruwa ka wanke. Idan tufafi ne ko ka yage ka yanke, nan ka ruwa kake sa ka wanke najasa a al'ummar Annabi alaihi salam. Idan mutum yana da dukiya, duk shekara zai ta gida huɗu, ya ɗau rabi ya bayar, ita ce zakka ala azamaninsu. A shari'arsu idan mutum ya yi shirka aka tara, ba tuba ake yi ba, ta ake faqtulu anfusakum, kashe kanku. To irin wa'annan suka ji ya ci nauyi, da su ma bujirarru ne, sai suka ce ba su ba. Shi ne Allah ce wa in akhadna mithaqakum, kun tuna mana abin da ya faru a zamanin iyayenku, ku waɗanda kuke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sun gaya wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaga dutse akan nan naku, muka ce khudhu ma ataina, ku riƙi abin da muke baku, bi quwwa, da ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce ya Yahya khudhi kitaba bi quwwa. Ba a riƙe saƙon Allah da sako-sako, da ƙarfi ake riƙe shi don kar wani abu ya raba ka da shi. Haka ake so ka riƙe musulunci da ƙarfi. Allah ya ce abu alaiha bin nawati, ku tira akan sunna ta da fiƙoƙi, a raba ku da haƙorin, amma ba a raba ku da hanya ta ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah sai ce sai ji, amma sun fi da ɓoye, a baki ne suka ce wa asaina, tana zuciyarsu, wa asaina tana zuci. Allah ba mutum ba ne. Za ka iya sa ɗan adam aiki yi maka baya so mai ka ɗauka. Za ka iya sa ɗan adam aiki da muka bar gurin, ko ka tura suka ce ya je ba yi, amma Allah shi ba a masa. Dan a san da suke cewa sami'ina din, mun ji, a zuci sun yanke lokaci, in ma sun ɗan yi aiki da ita zuwa lokaci, gaskiya za su daina, kuma a canza musu kawai. Wa asaina, Allah ta'ala ya ce wa ushribu, an riga an cakuɗa fi qulubihim, a zukatansu, al'ijla, san ɗan maraƙin. To haka zuciya take. Asali zuciya Allah ne ya maka ita. Ba na son ka ba ta fage na son wani abu ba Allah ba. Soyayya kuma kala biyu ce: akwai al-mahabbatu nafi'a, akwai al-muhabbatu darra. Soyayya mai amfani da akwai soyayya mai cutarwa. To duk wanda ya soyayya mai cutarwa ta cuce. Soyayya mai amfani ita ce mahabbatullah, san Allah. Duk wanda ya so Allah sai ya so shi. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah ya ce zai kawo wasu mutane su suke son sa, shi ba son su. Amma sai da Allah ya fara son duk wanda ya ga yana son Allah, to Allah ne ya fara son sa, sannan shi ma ya so Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah bai buɗe fagen soyayyarsa sai ga wanda yake so. Ai kai ma baka kula wanda sai wanda kake so kake, to ballantana Allah. To saboda haka soyayya mai amfani mahabbatullah wa mahabbatu ma yu'inu ala mahabbatillah. San abin da zai taimake ka akan san Allah ita tana da amfani. San Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, san Alqur'ani, Soyayya ce da za ta taimaka mana kan san Allah. Soyayya ita ka sami inuwar Allah. Annabi alaihi salam ya ce: sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Hadithin da ke cikin sahihai, hadithin Abi Hurairah. Manzo Allah ce mutum bakwai Allah su a inuwa ran da ba wata inuwa sai inuwarsa. Daga ciki ya ce wa rajulani tahabba fillah, mutum suka so junansu domin Allah, ijtama, haka kawai kuna da wani aboki ko ɗan uwa ko abokiyar zama ta iyali ko, amma kuna son juna dan Allah. Akan haka kuka haɗu, akan haka kuka rabu, to Allah sai ya ba ku wato kujera a inuwar al'arshin da ba wata inuwa sai wannan. Allah ka ba mu. Daga cike ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ke makale da masallaci. Ai shi ma masallaci ɗakin Allah ne, ka so shi ne dan Allah. To irin wannan da suka yi soyayya, ita ce soyayya mai tikewa har aljanna, ita ce soyayyar da za ta tike har filin alkiyama. Allah ce al-akhilla yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda suke masoya, in alkiyama ta yi, a bakiya suke tashi, kowa na ƙin kowa in ba masu takawa ba, suka so junansu dan Allah. Su ne wanda Allah ke kiransu da sunan bayinsa, ya la khawfun alaikum al-yawm, ya ku bayina, ba tsoro yau akan ku, wa antum tahzanun, ai ba ku bakin ciki. Udkhulul janna, ku je ku shige aljanna, antum wa azwajukum, ku da mazan matan kuna. Allah ka sa mu cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithu sahihain ya ce abu guda duk wanda ya same su to ya samu halawa ta imani. Daga cike ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, zama da Allah da manzo ya fi so sama da duk da ba su ba. Mai la'allari ya ce wa an yuhibba lillah. Mutum in dai yana son ya zama muminin ƙwarai, in zai gina soyayya, gina ta dan Allah, ya gina soyayyar nan dan Allah. A cikin gina ta dan Allah ana samun abin da ake so na rayuwa. Ba Allah ne duniyar ba ne, ba Allah ne bukatunka ba ne ba, to yi abin dan shi zai baka abin da kake buƙatar a cikin abin da kake masa dan shi jalla jalalu. Irin soyayya da sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin soyayya da mu'minai suke wa junansu, su ne wanda Allah ya ce innal ladina wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to Allah zai sa musu soyayya, su zama suna son junansu. Wanda daga sahabbai aka fara zakaran gwajin dafin soyayyar da ba taɓa nuna su ya soyayya irin wannan ba. Kamar yadda Allah ce wa allafa baina qulubihim, Allah ya yi wani irin haɗa tsakanin zuciyar sahabbai, suna wani irin son juna, sun nutsu da juna. Ka duba abin da muhajiruna da al'ansar suke yi na soyayya. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ruhama'u bainahum. A zo a tadda mutum da matarsa da zarinsa ko gonarsa, ya ɗauko kai kai ka gidansa, ya ce zaɓi ɗaya daga cikin matan, ta iya ka zaɓi wacce ya fi so, amma don san Allah da manzo ya yi da wani ka zaɓa, isaka i raba gidan ibaka, in manomi ne ya raba gonarsa ya baka, in ɗan kasuwa ne ya raba jarinsa da customers ɗinsa ya baka rabi, don a haɗa a aikin Allah. Ka taɓa ganin masoya irin wannan? Baka taɓa gani ba. Ulul birri wat taqwa wa ahlul fada'ili isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili sabat bi qabulil haqqi min khairi qa'ili aqarrat li ayatin lahu wa dalailu biha as-suq talqun wa tariqun wa taqu. Sune ma'abota nagarta da tsoron Allah, jama'an tausayin juna, jama'an ƙauna alkhairi.
Jama'ar da sun ɗaukaka ne saboda karɓan gaskiya da suka yi hannu biyu daga mafificin wanda ya fara buɗe baki magana, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da su aka ɗaukaka hanyar nan da ka zo kake bi, ridwanullahi alal jami'. So da haka in bawa ya kuskura kai ki, akwai soyayya kuma mai cutarwa, shine daga ciki mahabbatu gairillah, ka dinga son wani Allah kuma wanda Allah baya so. Wa mahabbatun ma'allah, ka haɗa Allah da wani a cikin soyayya. Allah bai yadda ba, sai ka ba shi filin nasa, zuciyar ka sa masa ita kaɗai, ka sa mata iya kallon zuciya, domin ita ce mahallu nazarihi fi al'abd. Gurin da Allah ke kallo a bawa shine zuciya. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin innama yanzuru ila qulubikum. Allah bai duban jikin ba, zuciya yake kallo, zuciyarka yake kallo. Alqalbu baitur rabbi jalla jalaluhu hubban wa ikhlasan ma'al imani, fa idza ta'allaqa bis sama'i asarahu 'abdan li kulli fulanatin wa fulani. Ibn al-Qayyim rahimahullah an duniya ya ce zuciya baitur rabb, gida ne da ake ajiye san Allah, hubban wa ikhlasan, kawai soyayyar Allah da ikhlasi da imani. In ka kuskura ka sa wani abu ba shi ba, to sai karkata zuwa ga wancan. To bautar wani Allah tana daga cikin abin da ke yi wa soyayya ta'addanci. Duk wanda yake son wani, yake bauta wani Allah, to za ka tadda shi yana son wannan abin irin son da ake wa Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar san da ya kamata a yi wa Allah. Walladina amanu ashaddu hubban lillah, su ko wanda suka yi imani sun fi tsananta son su ne domin Allah, sun san tsananta son su domin Allah. To tuntuntuni mutane sun raba kansu da kansu. Wannan ya nuna ya fi son wani Allah, kenan Allah ce je ka riƙe abin da kake so. Wannan ya nuna alamar san Allah ga su nan barjan son Alƙur'ani, san Annabi Muhammadu san Allah ne, san sallah san Allah ne, san tauhidi san Allah ne, san bayin Allah na ƙwarai san Allah ne. Wannan soyayyar kullum kana danna a cikinta, kana ƙara ɗaukaka ne, kana ƙara ɗaukaka ne. Sanda Allah ya tashi karɓanka, zai ma karɓa ta masoya. In tashin alkiyama shine mai masaukinka. In yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Allah ce ran da za mu tattaro masu takawa zuwa ga mai rahama, shine mai musu masaukin baki, jalla jalalu. So da haka soyayya da kake ganin ta, akan ta ake gina komai. Soyayya ta sa Allah jalla wa ala ya fifita Annabi Muhammadu akan kowa, sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma san da yake wa Allah ya fi san da yake wa kowa, shi yasa sai zama Khalilur Rahman. Yace inna Allah attakhadha li khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Wannan matsayin su ne mafi tsadar soyayya kulla duk duniya. Mutum bi kadai Allah ya ba, shine Annabi Ibrahim, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban ba wanda ya kuma samu wannan kulla. In kana son ka gane me ake nufi da kulla a Larabci, shine ita zuciya, kamar yadda suke cewa, tana da ƙofofi na ajiyar so. To shi kalilu, duk ƙofar da za a sa so, ya sa san abu ɗaya, shine Allah ya cike ƙofar da shi. So da ka duk wani abu da zai so bayansa, yana gina sansa ne akan san Allah jalla jalaluhu, yana gina ƙin abu akan ƙin Allah jalla jalaluhu da abun. Shine ma'anar da mai La'allari yake cewa wa an yuhibba lillah wa yabghudha la wa yarda la. In zai yi so, yayi dan Allah, ba dan kawai ra'ayinka ka ji kawai baka son wani ba ko baka son wata ba. A ka ga me yake wa Allah, ya tsakaninsu da Allah. Allah yana kallon zuciyarka. To irin wannan kulla ita ake kira cikar soyayya, kamar yadda wani yake cewa qad takallalta maslakar ruhi minni wa min summiya al-khalilu khalila. Duk Inda ƙofar soyayya take a ruhina sai da ka cika fal. Irinsa ne ake cewa khalilu khalil. In mutum yana soyayya da Allah, duk abin da yake so, ba abin da yake so ya ji abin da Allah yake so kawai. Sanda yake sallah to bai son ya daina. Wani bawan Allah zamanin baya ya sayi baiwa mai ibada. Idan dare sai ta tashi ta ibada, ta yi ta ibada cikin ƙarshen daren nan, shi ko ita bacci. Ran nan sai take tashi sa tana cewa, kai ba ka dinga tashi kana ya gaji, mutum ya zai kike dai kije ki ta yi. Sai ran nan tana cikin sallah da asuba, irin ƙarshen daren nan, daidai lokacin nuzuli, sai ta tana cewa, ya Allah, ina kamun kafa da san da kake mun, dan san da kake mun ka gafarta mini. Sai mutum ya tashi cike, ta ina kika samu hujja, ina kika dalilin da za ki ce Allah yana son ki? Ta ce, a gashi ya nuna, ina cikin bacci ya tashe ni na tsaya gabansa. Kai ko da baya son ka ya baka kai ta baccinka. Ni so ni ya ni gabansa, na yi imani da shi, in bai so in tsaya bai san tsaya gabansa. Sai mashi da ce, lalle haka ne. To kai ma kace da Hausa, in baka damu da kasuwa ba ko sauti ba kai masa Allah, ka isa ya sa sunansa a bakinka baya son ka? Ka isa ya ɗau littafin sa ya sa a kirjinka ka dinga karanta shi baya son ka? Ka isa ka ba hanyarsa baya son ka? Kai ma baka mutum isa ya shiga sabga sa baka sabga ka baka san sau da Allah jalla wa ala. Saboda duk wanda yake yana bin Allah sau da kafa, san Allah ne yake son sa. In Allah yana son lokacinka, ba zai duka ba wani wallahi. In Allah yana son dukiyarka, ba zai duka ba wani ba. In Allah yana son numfarfashinka, ba zai yadda numfarfashin su dinga fita a cikin hidimar wani ba sai dai tasa. Ko kai in za ka ɗau aiki, sai wanda kake so. Gwamnati in za ta ɗau aiki ko kamfani, sai wanda take so, sai ta sha ta iya tana neman mai abu kaza, mai abu kaza, ta faɗi irin abin da take so, kuma a zo a kuma masa interview, kuma a zo a gwada shi, a masa komai, na ɗauke shi. Sai zai ɗibi, zai rakita kawai ɗebo ka rikici a cikin 'yan aikinsa, ba zai ɗibi ka rikici a cikin 'yan aikinsa ba. Jalla jalaluhu. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah a mala'iku shi yake zaɓen manzannin ya gada, wanda ya ga dama yake zaɓa. A mutane ma haka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Ubangijinka shi ke halittar abin da ya ga dama, kuma ya zaɓi abin da ya ga dama a cikin abin da ya halitta, subhanahu wa ta'ala. Sai ya ga dukansa za su zo kunnanka. Sai ya ga dama in an gaya maka girmansa za ka ga girman nasa. Sai ya ga dama in ka ambace shi za ka san girman nasa. Subhanallah, subhanallah. So wannan matsala ta so na wani Allah, shirka, barnar da take yi, ta'addancin da take a soyayya, da Banu Isra'ila suka bauta wa ɗan maraƙi, wannan san ɗan maraƙin shi da itunkuyi san Allah a zuciyarsu, ya zama ya yi kokawa da san Allah, yana nema ya kori san Allah da na ɗabi'a na nesa da Allah halicci bawa da shi, ya zama suke ganin girman ɗan maraƙi abin banza akan san Allah. Ya Allah ba zai yi kishi ba? Allah zai yi kishi jalla jalaluhu. Ya ce ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Shi yasa ran gobe kiyama Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda aka ya bauta wa wani, ran kiyama za a dawo da mutum mutumin abubuwan duk da aka bautawa. Sai Allah sai a yi sanarwa a ce duk wani wanda ya bauta wa wani abu ya tafi gurin abin da ya bautawa. Bautar rana su tafi gurin rana, masu bautar Mushtari, wannan Jupiter din, su tafi gurinta, masu bautar Atari, ta ce wace ce, wato ainihin Mercury, su je su gurinta, masu bautar Az-Zahara, ta ce Jupiter, masu bautar wa duk, sai masu bautar gumaka kowanne a fito da mutumin gunki su tafi wurinsa. Mummunai tsayi za su tsaya kufa su ce mu wanda muke bautawa ba. Sai Allah ya bayyana duk mu'minai su bai su sujada. Bayan an ce to duk wanda ya bauta wa wani, kun zaɓi waɗannan, kun tafi wurinsu, da ma ce ma wanda ta bayyana fil hayati duniya, ko ba kun sa soyayyar ku da ku da su a rayuwar duniya ba, sai sun gamsu. Duba hukunci na adalci na Allah, ya bauta wa abin a duniya, an dawo da abin a lahira.
An ce ya tafi gurin abin da yake bauta, ya tafi, ya ce ya gamsu da shi. Sai a ce to duk wanda ya bauta wani abu ya je gun abin, sai ya je gun. Muminai ne kadai za su yi saura. Sai Ubangiji ya bayyana irin bayyana da ta dace da shi. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Subhanallah. Duk mala'iku da annabawa da muminai sai a zube a yi sujada. Su kuma wancan sai a ce to da innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Da ku da abin da kuka bauta wa ba Allah ba, makamashin jahannama ne, sai kun gangara. Ha'ula'i alihatan ma waraduha. Ai da alloli ne waɗannan din da ba su je jahannama ba. Wa kullum fiha khaliduna. Su kuma mu'mini a ce duk wanda ya sujada an gafarta masa. Allah ka sa mu cikin su ya Allah. Saboda haka Allah ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Ka ce musu tir da imaninku da irin abin da yake muku umarni da shi, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minan da kuke shirka, kuke kashe annabawa. Magana yi akan soyayya, baya sun cakuɗa soyayya da wani Allah jalla jalalu. In za ka masa soyayya ka masa, in ka so shi ya so ka, in baka so shi ba baya son ka. Kai kake da neman buƙata a gunsa, bai da buƙata a gunka. In ka so shi ya so ka, kuma ya so ka haɗu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'a. Me son haɗuwa da Allah, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'a. Wanda bai son haɗuwa da Allah, Allah ma bai son haɗuwa da shi. Ya baka shirya tsakaninku da shi ba za ka so ku haɗu. Shi yasa mala'ika aka aiko tare da Jibrilu a zuwa shawarci manzo Allah sallama abin da ya rage mai a duniya 'yan kwanaki ne a shekarun da aka bashi. An yana so sai a ƙara masa. Annabi alaihi salam ya ce a shi ya zaɓa abin da Allah ya zaɓa, a tsayin masa rayuwarsa a haka. La ilaha illallah sallallahu ƙarshen ladabi kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai iya huduba yake ce wa sahabbai, bawa cikin bayin Allah, Allah ya ba shi zaɓi baina duniya wa baina ma inda Allah, faktara ma inda Allah. Bawa ne a cikin bayin Allah, Allah ya ba shi zaɓi duniya ko abin da Allah ya ajiye ma, ya ce na zaɓa abin da Allah ya ajiye ma. Sai na Abubakar yake kuka, sahabbai da yawa su gane ba. Abu Sa'id al-Khudri ya ce kaga dattijo, manzo Allah ba da labarin wani mutum ya zaɓa abin da ke wurin Allah yana kuka. Ashe Annabi Muhammad ne abin ya faru da shi sallallahu alaihi wasallam. Ran da ku ajalin sa ya zo yana jingina a ƙirjin na Aisha, sai kawai ji ta ce Allahumma rafiqal a'la, Allahumma rafiq, ma'ana ya Allah na zaɓi rafiqul a'la. Yana haka da yatsa, sai kawai ta ga ya cikin kallo a kirjinsa. Tana jin wannan ta ce manzo Allah ya zaɓi lahira kenan sallallahu alaihi wasallam. Me zai a wannan duniya? Ai ya zo assignment ɗinsa ya gama. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Shi yasa da hantsi yayi an cika a masallaci ran Litinin din da hantsi sauran 'yan mintuna, Anas ya ce kawai daga ya ɗago labulai ya leko, fuskarsa ta ƙara haske, sai ya yi murmushi. Wa'ansu sun daga kai sun kallo shi daga ɗakin na Aisha. Kallon ƙarshe kenan da yi, ma'ana ya gama aikinsa. Ƙur'ani ya cika, sahabbai sun gane me ake nufi, ya gama nasa aikin, kuma ku dora. La ilaha illallah. A ranar Allah ya karɓe shi, kuma aka dora, aka ci gaba da yi. Kai ka ce yana nan har yanzu, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokacin suka danna, wasu su yi gabar, wasu su yi yamma, aka zo hannun Afirka suka shigo mana tun zamanin Sayyidina Umar. Amr ibn al-As daga Sham ya ebo sojoji suka danno Misra. Daidai lokacin Misra ba ta fi shekara ɗan kaɗan, ba su kai shekara 50 da faɗawa ƙarƙashin Rome ba, sun koma addinin Kiristanci, sun bar maguzancinsu na Kibtanci. Saboda haka Amr ibn al-As yana dannawa Misra, ba wata wahala ya ci su da yaƙi, suka koma musulmi. An shigo Afirka tun a wannan lokacin, aka haɗo Uqbatu bin Nafi', shine wanda suka taho su kuma suka danno suka taho Kairawan, wanda su suka haɗa birnin Kairawan a Tunis. Gurin da kurmi ne, sahabbai ne suka sassaƙe gurin, suka gyara shi, suka yi masa ya zama wani babban bariki, wato ba zan ce bariki, ya ce gurin kamf wanda yake kamfin ɗin sojoji. Daga nan suke ɗebo sojoji suna dannowa Afirka, suna shigowa Afirka ta Arewa. Tun daga wani lokacin suka dada suka ke da Mauritania ta yau a duniya.
Suka je har bakin ruwa da musulunci. In wa'annan sun taho a hanya sun ƙare, 'ya'yansu su ɗora, sun ƙare, 'ya'yansu su ɗora, sun ƙare. Wasu Tariq Ibn Ziyad kuma suka tsallaka suka yi Andalus, Spain. Wa'annan kuma sai da aka tike har Mauritania. Da suka zo aka ce suka tarar da ruwa, sai da suka shiga da dawakansu, shi kuma da lokacin sai dokuna suka fara limewa, sai iyo kwana. Ya ce, Allah kai ne shaida, mun kai addinin musulunci, addininka, duk inda muke zaton akwai ɗan adam. Nan kuwa mun shiga zai yi wahala, ba mu sani ba. Da ya ga dokin ba limewa, tafiya za su yi, ko za su samu ɗan adam. Ita kuma wannan sahara tamu ta Sahel, da suka hango wurin suka ganin kamar ba mutane a wurin. Shi yasa da suna da abin da za su iya kutsowa su shigo a sahara nan, da tun lokacin sun kawo musulunci har nan haka. Har yanzu musulunci ake a Mauritania. Waɗannan sahabban ne wanda ƙarƙashinsa ne shi Uqbatu ibn Nafi', wanda aka samu ƙabilar Fulani, kamar yadda Abdullahi na Gwandu yake faɗa. Kaga su ma daga Mali suka taho Futa, suka taho nan Najeriya. Daga Mali kakansu su Musa ko Zakola ne ko suka taho Najeriya, wanda su ne dai Mali a lokacin gaba haɗa duk su Libya, su Mali, su Mauritania, duk Burkina Faso, duk a haɗa ake musulunci gaba ɗaya. To waɗannan ƙabilar da ya aura, in ji Malam Abdullahi na Gwandu a littafinsa na Tazyinul Waraqat, cewa asalin kakan Fulani shine wannan Uqbatu ibn Nafi', ba Quraishi ne. Yace Uqbatu jaddul Fulanina min Arab wa min Tora kanat ummuhum bajju man Uqba ibn Nafi' shine kakan Balarabi, ita kuma matarsa yar gidan sarkin Rom ce, to wasu kabila ko Tor ake ce da su Tor, ko daga nan aka samu Torankawa, Fulani kowa da sauransu. Aka samu Futa Toro nan can da suke, wanda daga nan ba aka samu Hotoro. Yan Fulanin nan ne suka taho, suka taho, suka taho, suka zo suka yi Hotoro, shi ne ake cewa Hotoro daga Futa Toro, haka suka ce masu tarihi. So almuhim ne kaga da suka taho, Annabi alaihi salam ya isar da sakonsa, ballagal amana, ballagal risala wa addal amana. Ana ta addini gashi nan, masha Allah, Allah ke riƙe da addininsa, bayan Allah kuma suna ta ƙara ƙaruwa. Ran da wa'annan suka ce ba sa yi, sai wa'ancan su kuma su karɓa. Haka musulunci yake. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kun juya baya, sai Allah ya canza wasu da ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, suna zama irin ku ba. Yau kace baka musulunci, wani kuma ya ce shi ya gani ya ɗauka. To shine Allah ta'ala ya ce, kul, ka gaya musu, in kanat lakum ad-darul akhirah, in dai lahira ta ku ce, inda Allah, wajen Allah, kalisa a keɓe. Haka Yahudawa suka ce, nahnu abna'ullahi wa ahibba aw ahibba'u, wai su ne ƴaƴan Allah, su ne waliyan Allah, wai su ne masoyan Allah. Ta'ala Allah an qawli uluwan kabira. Sai aka ce, to ga kure, kun ce ku ƴaƴan Allah ne, subhanallah, ta'ala Allah an qawlihim uluwan kabira. Kun ce ku ne ‘yan aljanna, sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. To da an fita daga wuta ba sai aljanna, sai suka ce ai ba wani dan aljanna ma sai bai Yahudi. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. Nasara sun faɗa daban, Yahudi sun faɗa daban. Sai Allah ya ce to ga kure, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas. Allah ya ce, ya Rasulullah, ga musu, in dai Allah irin naku ne ku kadai, gidan lahira, domin a lahira gida ɗaya ne, ita ce aljanna, ita ko wuta rami ce. Allah ta'ala ya ce, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Shi gidan lahira na aljanna mun sa shi ne ga wanda ba sa neman ɗaukaka da girman kai a ban ƙasa, kyakkyawan ƙarshe ko na masu tsoron Allah ne. Wa inna daral akhirah lahiyal hayawan. Allah ce in gidan lahira ita ce rayuwa ta tabbas, haƙiƙar rayuwa da ba maneji a cikinta. To saboda haka Allah jalla wa ala ya ce, fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqina, ko kun kasance masu gaskiya, domin ai sai an mutu za a shiga aljanna. Allah ce ai ko baka faɗa ba, walan yatamannahu abadan, ba yadda za a yi bai hude burin mutuwa har abadan, duk wahalar da yake sha. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar. Amma ku duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shi ta ya zaɓi lahira, saboda ya suna da alaƙa mai kyau da Ubangiji. Haka manyan bayan Allah waliyai, in ajali ya zo ga suna murmushi, suna murna. Sayyidina Bilal radiyallahu anhu ibn Rabah, ajalinsa ya zo, ya suma, sai matarsa take kuka, kurbatahu, wayyo Allah, bakin cikinsa. Sai ya farka a suma, sai ta ce ni, ya ce, ni kike wa bakin ciki zan mutu? Ba na bakin cikin mutuwa. Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, ni gobe zan haɗu da masoyana Annabi Muhammadu da sahabbansa, ba na bakin ciki na mutu, radiyallahu anhu. Sayyidina Uthman ibn Affan, an kewaye gidansa za a kashe shi, ɗan tawaye. A daren da za a kashe shi, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Sai manzon Allah sallama yake masa irin tattauna, suna wasa, yake cewa, "Aftir indana ya Uthman, me zai ana kai shan ruwa a gurin Uthman?" Kawai sai ya farka daga baccin, sai idan sai ɗauke daga bacci cikin dare ba. Lokacin sau yana ya ce iyalinsa haɗa mai abin azumi, yau zai tashi da azumi dan ya yi farki da manzon Allah. Da ya tashi da azumi, an ce bai taɓa sa wando ba sai na Uthman. Ka san Laraba sun fi sa zani haka, amma ran nan sai ya ce a kawo masa wando ya sa. Aka sa, aka kawo, ya ɗaure, ya ce ba na so ne ƙoƙarin kashe ni da za a yi da fidda raina da zai tsaraici na ya bayyana. Kaji bayan Allah ma. Ya ɗaura alwala, gari ya waye, yana dama cikin sa ya riga ya saduda tun da ya ga manzo Allah mafarki. Ya tashi da azumi, ya sa wando ya ɗaure, ya ɗauko Qur'ani sai fara karatu. Sun kewaye gidansa ana ta gadi, amma sai ga wani ya hauro, ya zo zai kashe shi. Yana karatu, "Idan ka kashe ni, zan zama maka hujja a gun Allah." Sai ya tsorata, sai wani ya tsallako, yana zuwa ya ce, "Karka kashe da Allah ya kama na." Ya sa takobi ya kasara, sai sa hannun sa sai fille hannu. Ya ce hannun nan ne fara rubuta surorin nan na ƙasa na Ƙur'ani, ita ce mufassal, daga Suratul Hujurat zuwa ƙasa. Ya sa takobi ya fille kansa, sai kansa jininsa ya tsartuwa a gurin faɗin Allah, fa sayakfika hum. Nan da nan ya faɗi haka. Matarsa ta ka ɗauki, shi ma ya sare mata hannu, ya da kansa yana Uthman, la ilaha illallah. Ya yadda ya zaɓa da ya gudu mana, zai yi guduwa, amma ya ƙi guduwa saboda ya riga ya mafarki da manzo Allah sallama zai tafi gare shi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So da ka mumini, manyan bayin Allah da yawa, musamman sun tattare nasu nasu a duniya, sun kai me za a zauna ma yanzu. Annabi Yusuf, mulki da komai Allah ya bashi, ga girma, amma sai aka ji shi yana, "Rabbi qad ataitani min al-mulk", Allah ka bani mulki, "wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith", ga shi ka sanar da ni fassar mafarki, "fatiras samawati wal ard", ya makagin sammai da ƙasa, "anta waliyyi fid dunya wal akhirah", Allah kai ne majibinci na a duniya da lahira, na gama assignment ɗina, "tawaffani musliman", Allah kawai ka karɓi rayuwata ina musulmi, "wa alhiqni bis salihin". An ci duniyar an gama, lahirar kuma ana da tabbatinta. Shine abin da malaman tafsir suka ce, walamma ishtaqa nafsuhu ila al-mulki da'im, bayan ya gama mulkin duniya kuma sai ransa take shauƙin dawwammamen mulki, shine na aljanna. Sai kawai addu'a, shi ya gaji da duniya. Akwai Shu'ba ibnu Ayyash, abokin karatun Hafsu, Shu'ba ibnu Ayyash. Wa amma Abu Bakr fa Asim nisfuhu, wa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala, wa dhaka ibnu Ayyash Abu Bakr lirida, wa Hafsu bil itqan kana mufaddala. Sanda yana ajali, mutuwa ta zo masa haka, sai wata ƴar uwarsa take kuka, sai ya ce, "Malladi biki, a me kike wa kuka?" "Unziri ila tilka zawiya, can gurin da muke zama muna karatu, na Qur'ani 24,000 a wancan gurin. Mutuwa za ta zo ta ba mu tsoro?" Imamu Nafi' mutuwar ta zo a Imamu Asim, sanda mutuwa ta zo kawai sai aka je na maimaita wannan aya, "Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin." Shi mai aka yi torewa ya ce ga zafin cirar rai, amma yana taqiqin aya, yana jan aya, yana jan madda, "Ruddu ila Allahi maulahumul haqq", ay qalqala kubra, bal Wato wanda take akbar min kubra ma, tunda akwai shidda a wurin. Rahmatullahi alal jami'. To su Yahudawa ba haka ba, ba sa son mutuwa. Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa burin mutuwa ba abadan, saboda abin da hannunsu ya gabatar mummuna. Wallahu alimun bil zalimin. Allah yana sanar da waɗannan azzaliman. Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Ƙarshe ma za ka tattar da su ne sun fi kowa kwaɗayin rayuwa a mutane. Wa min alladhina ashraku, har wanda ba su yarda za a tashi kiyama ba, mushrikai wanda suke cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya ad-dahriyun, ai ba wata lahira, mu mutu ne a nan mu rayu a nan, su ma ba su kai su kwaɗayin rayuwa ba. Duba wancan tsohon prime minister na Isra'ila, ko Ariel Sharon ne ko waye, ya shiga wani irin yanayi, ya yi shekaru a haka bai mutu ba, bai rayu ba, amma duk da haka ba ya san mutuwa. Ba sa san mutuwa ko kaɗan, Allah ne ya faɗa. Ba sa san ta, kuma duk matakin da kake gani suna ɗauka na makamai na don gudun mutuwar. Duk inda za a yi maganar mutuwa, Bayahude ba ya san ta, saboda ya muna tsakaninsa da Allah. Allah jalla wa ala ya ce to wa ma huwa bi muzahzihihi min al'adabi an yu'ammar. Ko zai rayu shekara 1000 ba zai nisanta shi daga azaba ba. Wallahu basirun bima ya'malun. Wannan kadai narko ne, ya ce Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. Wani mai hikima ya ce walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha fala budda yawman an tasira ila al-qabr. Ko ka rayu shekara 1000, ka ƙara 2000 akan ɗayan, ba uku ba kenan, to dole wata ran sai ka je kabari. Fata cikawa da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Inda za mu tsaya akan nan, abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Allah ka ba wa lafiya, ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Iyayenmu da malamanmu da suka rasu Allah ka gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, halin da ƙasar mu take ciki, kawo mana ɗauki, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana sauƙin shugabanci, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana sauƙin shugabanci, ba dan halin mu ba ya Allah. Ƴan uwan musulmi a ƙasa daban-daban, Sudan, Suriya, can kuma Yaman, da duk inda ake da tashin hankali, Allah ka kawo musu ɗauki. Mu ma ƴan uwanmu wanda suke hannun ƴan kidnapping, Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Masu yin wannan abu, masu shiriwa, Allah ka shirye su, wanda ba za su shiri ba, duk wani mugu Allah kai mana katangan ƙarfe da shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم استجب دعواتنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم استجب دعواتنا، أنت لها عليم، أنت لها قدير، أنت بها عليم، يا حي يا قيوم يا أحد يا صمد، يا حي يا قيوم يا أحد يا صمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم